Ta. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Kin gani gajiye da ke.
Barka da rana.
To haka, ai sai mu ce da kai barka da rana, zakakuran mawaƙin zauren Mai Gida Barka da Rana, Mukutar M Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu da kuma sauraron mu. Muna muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Hakulun dai shi shirin Mai Gida Barka da Rana shiri ne da ke ya ta'allaka kacokan kan al'amuran da zamantakewa da ya shafi mai gida da iyalinsa, al'amuran yau da kullum da suka shafi uzurori na magidanci a waje da ma sauran abubuwan da ke kai kawo, musamman don a nasar da magidanci ya gyara inda ya gaza, a kuma jinjina mishi da yaba mishi a inda ya ƙoƙari ya kuma yi abin yabo. Da haka masu kallon mu da sauraron mu kuma kuna damar da za ku iya tura mana rubutaccen sako a kan namban wayar mu ta 08034891544. Sannan bisa ga al'ada mun saba kasancewa tare da bako ko bako a cikin wannan zaure, wanda sukan kasance tare da mu ne domin tattaunawa akan wasiƙa da muke baiwa masu kallon mu da sauraron mu dama su turo mana domin tattaunawa akan lamuran da suka shafi sha'anin iyali. Kai ma ke ma kuna da dama idan haka wani abin da kake ganin ya shiga maka duhu ko kake da bukatan a gyara don zamantakewa ta kyau, don kuma magidanta su ƙara kula, don kuma 'ya'ya su ƙara kula, don rayuwar al'umma ta ƙara gyaruwa. Domin duk inda aka ce gida ya gyaru fa, to kowa ma yana cikin yanayi kyakkyawa, kuma kowa daga cikin gidan zai fito da kyakkyawan ɗabi'an da al'umma za su dinga maraba da ya kusance su. Na haka a cikin zauren nama wannan rana muna tare da daga cikin iyaye wanda an saba ganin su a cikin wannan zaure, wato Malam Ma'azu Dahiru, babban limamin masallacin Hajiya Bayi da ke Faya Kwarot Tudun Nufawa a nan cikin garin Kaduna. Algafata malam, barka da wannan Da fatan an yi so lafiya.
Gaishe Shagari, barka da Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya jama'a, ya damuna?
Alhamdulillah, damina ga ta ga muna cikin ta, Allah sanya mata albarka, Allah kara mata albarka.
To amin summa amin. Muna fata Allah ya ƙara shige mana gaba cikin lamuran mu ya kuma sada mu da nasarar da ke tattare da ayyuka rayuwa gaba ɗaya.
Amin ya Amin ya rabbi.
Wasiƙa da ke gaban mu a wannan rana ta fito daga wajen Nasirun Baba wanda ke unguwar Rimi a nan cikin garin Kaduna. Mai wasiƙa bayan yabo da fatan alkhairi da jinjina da yake mana gida da wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Mai wasiƙa ya ƙara da cewa zauren Mai Gida Barka da Rana, muna son ku yi mana kira ga iyaye, musamman waɗanda wata kalma ta dura a kansu waɗanda ake wato wacce ake alakanta ta da batun auren dole. Shi dai auren dole a cikin al'umma abu ne da kusan mutane sukan fi alakanta shi da tilasta ma yarinya bata wanda bata so. Duk da yake shari'a da kuma al'ada ta yadda ma da uba ya kalla ya kuma duba wani irin miji ne ya kamata a ce ya zaɓa ma ɗiyarsa a matsayinsa na uba. Ire-iren wayannan abubuwa suna faruwa su zamanto dambarwa kuma a cikin gida, ta yadda har za a waye gari kaga 'ya'ya suna gudun iyayensu suna fadawa cikin wani irin yanayi daga gari zuwa gari, daga anguwa zuwa anguwa, wai duk suna gudun kar a yi musu auren dole. To muna son ku fahimtar da al'umma kan batun tilascin tirsasa ma ya ko ɗayin auren mace ko namijin da bata so, domin guje ma haɗarin irin wayannan abubuwa da kuma nasar ma da 'ya'ya amfanin zaɓin iyayensu yayin da suke, wato yayin da iyayen suka nuna ga abin da suke nema da su. Muna fatan za ku tashi lafiya. To.
Muna godiya ƙwarai da gaske Nasiru Baba da ke nan Gwarmi Kaduna. Kuma kamar yadda na ce, ga wasiƙa ka cikin wannan zaure, sannan muna tare da Malam Ma'azu Ɗahiru, shugaban ƙungiyar alarmomi na Kaduna South, kuma limamin masallacin Hajiya Bayi da ke Faye Kwarato Nufa Kaduna, tare muke da shi a cikin wannan zaure.
Na'am.
Wato akwai wasu abubuwa da suke ta faruwa a cikin gidajen iyali wanda kusan ma iya ce musu abubuwa ne masu ɗaura kai kullum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko da yaushe da aka buɗe kafafen yaɗa labarai za ka tsinci an ce ya ta gudu daga gidan iyayenta saboda babanta ya bata wanda bata so, ko kuma zai bata ba ɗaura auren ba, ko an ɗaura auren.
Eh. Haka. Haka.
Waɗanda da yawa daga cikin wani abubuwa za ga wani abin takaici ne.
Haka.
Har takan kai ga ƙungiyoyin sa kai sukan yi katsalandan a cikin wani abubuwan, su yi ruwa su tsaki.
Haka.
Wasu lokutan a tirsasa uban ya janye wannan ra'ayi nashi abin da ya take so.
Na'am. Na'am.
Na yi fira da wani dattijo yake cewa da akwai wasu abubuwa da ke faruwa da yawa da yasa iyaye suke kafewa sai sun baiwa ɗaya wanda suke ganin cewa zai dace da rayuwarta da rayuwar zamani, musamman idan aka duba irin wannan lokacin da ake ciki yanzu, ƙyale-ƙyale ya yi ma mata samari yawa.
Haka.
Su kuma iyaye abin da ake cewa babban abin da ya hango yaro ko ya ba zai hango ba, suka tsaya su kalli kwalitin mutum ne,
Haka.
su ce wannan mutum shi suka zaɓa.
Haka.
Ita kuma kilan ta fi son mai shampo ko mai zazzago wando a ƙasa ko ɗan gaye.
Ko kuma wanda zai kan shi fenti.
Yawa, ko ɗan gaye.
Eh, kan shi,
To ire-iren wayannan abubuwa za ga ba cikin birni ba, ba cikin ƙauye ba, duka akan samu irin wannan matsaloli, yara su kauce su gudu da sauran irin wannan abubuwa.
Haka. Haka.
To wai shin waɗansu irin hakoki ne a wannan gaba suka hau kan iyaye da batun tursasawa kan maganan uba ya ce dole dole sai ya ɗaura mata aure, kuma ya ɗaura ta gudu ya matsayin ya isa?
Na'am. Haka. Yawwa. A matsayin ya isa.
Waɗansu irin hakoki da suke a kan shi, iya ina ya kamata ya ja layi?
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Katimi wa ala alihi qadim azim. To, wato shi Hausa suna cewa auren dole. Mu kuma a addinance muna cewa auren ladabi.
To.
Auren ladabi.
Na'am.
Saboda wani malami ke cewa, wato yake gaya, yake cewa wato inna tawadu'a min kisalil muttaqi wa bihi taqi ila al-ma'ali yartaqi. Shi tawadi'u mutum ya kankan da kai ga iyayensa. Allah ya gaya mana iyaye mu kyautata musu a cikin Alƙur'ani, Allah ya gaya mana.
Na'am. Na'am.
To mutum ya kankan da kai ɗabi'a ce na mutane masu tsoron Allah. Kuma da wannan ne mutane masu tsoron suke samun ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wata'ala. To mu kullum aka ce auren dole, mu ce muke auren ladabi. Yanzu mahaifi Allah ya bashi ƙarfi a wajen yarsa, ya ɗaura ma wanda ya ga ya dace da yarshi, ya ɗaura mata aure.
Na'am.
Shi Imamu Malik da ya zo nan, Imamu Malik da ya zo sai ce to ko da yar ta balaga, mahaifi ya isa ya ce na baki wani kawai, shi kenan gama magana ta ya bayu kawai. Sai kuma ke cewa to idan ko mutum ya so ya samu ya tambaye ta, ina so in baki wane, me ya shawarar ki akai? To idan kaga ta yi shiru, to dama annabi ya ce a sukutu ridan, wato in shiru yarda ne. Idan aka na baki wane ba, ko kuma zan baki wane, kin san shi ko? Sai ta shiru, to ta yarda. Malamai suke cewa idan kuma ta kama kuka, to za a iya taɓa, wato za a iya taɓa shi wannan hawayenta. Idan an ji mai zafi ne ba ta yarda ba, in an ji hawaye mai sanyi ne ta yarda.
To. To.
To a taƙaice dai shi auren dole da ake cewa, mu ba mu kiran shi auren dole, muna kiran shi auren ladabi. Uba ya ga ya cancanta wannan wane, ya cancanta a ce na haɗa jini da shi. Gidan su wane mutanen kirki ne, gidan su wane mutanen kirki ne, ba su da abin nan. Sai ya zo ce to na baki wane, wannan ta bayi kawai. Amma malam fiqh suka zo ke cewa wal kafa'atu lil kafa'at, wato tamka da tamka haƙƙi ne na mace. A ce mace shine mai tamka, lafiyar ta kalau, misali ita ba gurguwa ba ce, ita ba kuturwa ba ce, ita ba makauniya ba ce. To idan uba zai bata wato miji, ya bata irinta, kuma ya zama musulmi ne, Amma a nan wajen idan ta kawo wanda misali sai ta kawo ta ce ina son wani, ta kawo babanta, baban sai duba ya ga mutumin kirki ne wani, dole dama sai an duba, ina son wani, wani ya yi man, sai baban sai duba ya ga mutumin kirki ne, amma wataƙila gurgu ne ko makaho ne ko kurma ne, ka ganin ba su tamka ba. Kawai shi kenan sai sallama mata kawai in dai mutumin kirki ne. To auren dole yanzu an juya abun ya zama auren dole. Hausa suke cewa auren dole, ba irin wanda muka sani na ko mu ce da ko kuma yadda musulunci ka da mu ba. Wato ina kira ga 'ya'ya musamman mata, maganan shi mahaifi, duk yarinyar da aka ce mahaifi ya kawo mata miji ya ce mata wannan ya dace da ke, to ina ganin kawai ta saki nata kawai.
Na'am.
Duk wani maganan kyale-kyale ya aje shi a gefe. Su iyaye muddin suna so ɗansu, ba za su kai ɗansu inda zai sha wahala ba, ba za su kai ɗansu yadda za a wulaƙanta shi ba, ba za su kai ɗansu yadda zai samu ƙasƙasci ba.
Na'am.
Idan ka ga mahaifi ya duba ya hango ya hanga ya hango wane ya isa a ce eh ya aure ƴata ya cancanta saboda kwalitin shi, mutumin kirki ne, yana jewa kasuwa, yana jewa wajen aiki, ha?
Na'am. Mm.
Yana jewa makaranta, ya san addinin shi. Akwai wata rana kwanan nan wani abu da aka yi, wata mata ce ta duba ta ga yaron da yake gidansu, yaron gida ne ba ɗan gidan ba ne.
Mm.
Ta duba ta ga yaron nan tun da yake zaune a gidan ba a taɓa raba shi da wani ba a maganan faɗa.
Mm.
Kuma idan gari ya waye ya san ya je ya nemi taro sisin shi. Kuma idan dare ya yi ya san ya je duk inda ake ba da ilimi na addinin musulunci ko na boko, je tsuguna ya je ko kuma ya je ma da littafinsa.
Ya je ya tsuguna wurin. Mm.
Ta ce wa take ga mijinta, wanda fa ya cancanta fa a ce mu bashi ƴan mu wannan. Kuma uban ya ce eh, uban ya hanga ya hango eh wane ya cancanta. To kaga wannan uba, uwa ta yarda, uba ya yarda, ai an gama magana da gini.
Mm.
To saboda haka wato su iyaye sai sun ga wanda ya cancanta. Idan mutum ya cancanta to za ina kiran nan wajen ina jin hankali yan mata ne su sallama wa iyayensu, saboda biyayya ga iyaye wajibi ne.
Na'am.
Biyayya ga iyaye wajibi. Inda za gane wajibi ne ma, idan kana sallah ta nafila mahaifinka ya kira ka ko mahaifiyanka ta kira ka, an ce ka aji sallah ka kira ka amsa kawai. Suka ce wani, ka ce na'am, ka bar sallah, saboda sallah wannan ta nafila kai ka sa kanka nafila ce. Su ko kiran iyaye ba wajibi ne. To za ka samu alalai Shehu Shagari, ni na gansu wasu ka iyayensu kotu. Kotu.
Saboda za a ɗaura mata aure.
Eh, an ma daura.
To.
An daura suka iyayensu kotu.
Mm. Ta gano cewa tana da ƴanci yanzu.
Eh, yawwa eh.
Mm.
Ta kai babanta kotu cewa ta kai shi kotu cewa an mata auren dole. Babanta ya bata mijin da ba ta so. Alƙali ya kira shi ya lallabe shi, to ke me yake so? Eh, ai kaza da kaza da kaza da kaza. To sai aka duba wanda kawon dama dole sai an duba. Idan mutumin kirki ne ta kawo, to za a yi warware auren.
Mm. A ɗaura da wancan shi.
Eh, shi kenan a batta tunda ba ta yi ladabi ba. Idan kuma mutumin banza ta kawo wanda bai cancanci a ce jinin wani an ba wani ba, to wani dole za a take ta ne kawai, a murje ta a tafi kawai, an gama da ita. To haka abin ke.
Mm.
Amma shi Imamu Malik shi
Da shi wancan auren an shi ma alƙalin ya warware auren ya bata abin da yake so kenan.
daga an yaka da ƙarshe. Saboda mai an kira shi wanda ta ce tana son, kuma shi wanda uban yake so wallahi bai kai wancan quality ba. Ai ya fi wancan quality ke so ce wanda uban yake so ya fi wancan quality wanda aka ɗora mata auren.
Mm. Wanda aka ɗaura mata aure da shi.
To amma da aka ga sun raja'a, shi baban kawai shine ɗaya tsaye, amma uwarta tana goyon bayan ta ita ka da sauransu. To alƙali ce to abin za a yi an yi maslaha. Dama idan abu ya rikice me ai sulhu dama wa uhudu shi sulhu wa me sulhu idan aka ce za a sulhunta ba dole ba ne ka samu kai abin da kake so, kai ma ba dole ba ne.
Na'am. Mm.
Wato misali sai ka saki wani haƙinka, ke ma sai a zo a ɗa shine sulhu. Alƙali sai sulhunta su tunda sun raja'a kuma kai ɗaya ne a kai da danginta da iyayenta duk sun raja'a wannan malam kai haƙuri ya su kawai. To malam ya janye ya haƙura, kuma wanda baban ya kawo wallahi ya fi quality.
To aka ɗaura mata aure da wancan.
Ya yi shi kenan aka ɗaura mata aure da wancan, aka raba wancan aure, aka ɗaura aure da wannan.
Mm.
To kaga nan wajen ka duba babu ladabi, ba ladabi. To saboda haka wato mu yanzu abin ya riga ya gurɓace a cikin gidaje yanzu kwata-kwata. Yanzu ga yarinya ta kawo miji, mijin ka duba ka gan shi wani iri, Ga wanda iyaye suke nuna mata wancan ya kamata ga wannan, amma ta ga wannan kuma sai a bi su a haka. To wallahi tallahi bai kamata a ce yarka ta kawo mutumin banza kai ka sani ka ɗaura mata aure ba. Wallahi bai kamata ba. A shari'ance bai kamata ba. To saboda haka duk ɗan da za ta kawo ka tabbata mutumin kirki ne. Ka tabbata mutumin kirki ne. Kuma yanzu idan muka ware ma shekara kamar 40 baya, za ka samu lokacin da muke yara mun samu ana irin wannan auren kawai ne, wata ma ba sani ba yana ɗaura aure.
Na'am.
Mu mun tashi mun samu wannan.
Ya ce kawai rana kaza
Eh, kawai idan ɗaura aure kawai za a ce kawai an baki wani, an gama zaman lafiya.
kuma a zauna lafiya.
Mun eh, an zama lafiya kuma a ta haihuwa. Mun san wannan duk da muke muna da ƙananan shekaru, amma an yi wannan mun sani. Kuma a garin nan, a nan garin ba wani gari ba. To saboda ka ga yanzu ya gurɓace, dole wasu sai a ce wai a bata abun take so kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma ita wanda za ta kawo, akwai wani mutumin mu da ya je ya nemi aure a wani gida. To sai da amma Allah ya rufa mashi asiri, yana da mota mai kyau yana hawa. Shi sai to abin za a yi yanzu a je a yi bincike a kan shi, shi mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, ya ba su dama, ni ma zan je in yi bincike akan ku.
Mm.
Sai suka kira shi ka ce ai an gama magana, ba wani magana bincike.
To.
To shi kuma da ya duba shi mai hankali sai ce to wannan ba yarinya aure ba ne wannan, tunda wataƙila sa ganin abin da ke hannuna ne suke so kawai su sa ko da sai su ba su yi bincike ba kawai.
Mm. Ai to su yanzu ba sai sun yi bincike a kan shi ba. Tunda dai akwai mota sun gane cewa kawai shi mutumin kirki ne.
Eh, yawa, tunda sun ga alama dai, tunda ga alama in sallah ta zo ya yi mata hidimar ₦50,000.
To.
Ina baka labarin shekara 5 ko 10 suka wuce baya an mata hidimar 50,000, kaga akwai kuɗi a wajen, akwai ko baka gane ba?
Na gode. Haka.
Sai ka ce to a ai kawai ba wani, kawai ba wani abin nan, kawai turo iyayensa kawai.
A'a.
To irin wannan shine kuma babban abin da yake jan mu, maganar kuɗi. Idan ka lura da kawai mutunci ne, kuɗi suna da amfani ko da ɗin, amma mutunci ake dubawa. Mutum za ga mutumin kirki yanzu ya je yana son yarinya, ita ina idan ba ta ga mai wayayye ba ne. Akwai wata bazawara da wani abin nan ta ce mashi malami fa wallahi ban so fa in ga mutum ya zo da dogon riga da wando fa da hula, ni wallahi son ga mai sa dan shed dai haka yauwa da dan wando haka.
A'a. To.
Ta gaya mar. To kaga me ka karanta a wajen wannan? Ba su mutumin kirki kenan. Ai duk me sa mu a nan al'adar mu na Hausawa dai a nan, duk mutumin da yake sa hula da doguwar riga da wando muna ganin cewa akwai alamar cewa wannan mutumin kirki ne.
Mm.
To ita ce ita ba ta so, ba ta so sai wanda zai sa shit a zo a yi ƙarya, wataƙila wa ɗan gayan ma bai da koko ba cikin aljihun shi, kawai zai shuka ta ne.
Ta fi son ɗan gaye dai.
To irin wannan dole za ga an yi aure akan ƙarya, kuma auren bai ga mutumin kirki ya zo wanda ya san mutuncin babanki, ya san mutuncin iyayenki, ya san addinin sa, to me kuma ke nema? Kuma zai iya riƙe ki, zai iya miki hidima, me yake nema? Sai a yi roƙe zaman lafiya. Amma su ina? Kuma a wannan gaba za mu kawo shi Imamu Shafi'i yana gan cewa wato in za a ɗaura wa yarinya aure a nemi yardanta. Shi Imamu Malik abin da ya faɗa kawai ba wani magana, shine tunda maza ba Imamu Malik muke bi a nan wurin.
Mm.
Ya ce tunda za a iya jewa wato in a yi ciniki da ita kuma cinikin ya zauna, to shi a tafiya shi ma za ta iya aure da kanta.
To.
Shi Imamu Shafi'i. Amma shi Imamu Malik wannan mun kawo mun shigo da karatun saboda mu faɗaɗa karatun, ko ba gane ba, mu faɗaɗa shi.
Mm. Mm.
To amma shi Imamu Malik ya ce a'a, ba ta yadda za a yi a ce tunda Allah ce fanki hunna bi izinin ahlihinna, ku aure su da izinin iyalansu.
Mm.
Inda za a bi a ce maganan wannan, to za a ba ma ki a dinga auren mutu'a. Misali yanzu ka ga yarinya kana son ta, kai kana maka ba sadakin ta kawai sai ta baka kanka, shikenan. Allah sa muna fahimtar karatun.
Mm.
Sai a je a auren mutu'a, a dinga aure ba sani ba, a dinga samun ƴaƴa ba sani ba. Amma tsayawan Imam Malik ya ce a'a, Allah ce ko aure su da izinin iyalansu. Wannan shine.
Ɗazun ka yi wani batu kake cewa a can baya lokacin kuna nan da wayan kuma iyaye sukan ce ma 'ya'ya kawai ku zo ga miji an yi miki, kuma ko yau da safe ɗora miki aure, ko kuwa me ake ci an ɗaura mu wacce aure ne, ita ma ita a bata labarin ɗaura mata aure kuma ta zauna.
Mm. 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 Eh. Eh. Eh, eh. Eh, haka. Ko ta zauna.
To me ya faru yanzu a irin wayannan abubuwan suka gagara ne?
A'a, ni yanzu abin da ke lura ana cewa ilimi ya yawa. Don ko a lokacin zan gaya ma gaskiya, akwai wata mace sa'a dattijuwa take cewa ita wallahi daga yau, ina baka labarin 80s ne lokacin mun fara wayo.
Mm.
Duk inda za a ɗaura wa yarinya yar boko aure za a sa mata lalle, ta ce wallahi ba ta je ba. Zan gaya ma gaskiya, wannan gaskiya na fito da karatun.
Ba ta je ba.
Eh, saboda iskancin da suke musu.
To gidan sa lalle.
Wallahi eh, gidan sa in dai ta yi karatun boko ta gama secondary, ta ce wallahi ba ta je ba.
Mm.
Ta faɗa wannan a gaban mu muna yara, ga yana riƙe yanzu. To ni a tunanin ya wayewa ne, suna ganin da turawa suke yi ko wasu al'adu suke ɗaukowa, shine kawai ni a tafiya na kenan wannan.
Amma wallahi yaran da muka tashi da yayyin mu da aka daura masa aure, sai dai kawai wata ma ran daura auren za ta cewa an baki wani shikenan, kuma an zauna lafiya, kuma ga sun haifi 'ya'ya zaka zaka, mun san su yanzu. Mun san su.
Duk da haka baka gani akwai sakacin iyaye maza, kila uba ne baya iya yin abubuwan duk da ya dace a har mace take riƙe ragaman gida.
Eh.
Domin ɗazun kai wani batu ka ce idan har uwa ba ta yadda ba ko ta yadda.
Eh.
To me ya shafi uwa batun tunda ragaman gida na hannun mahaifi ne, shi magidanci shi ke da ikon da zai sa a yi ko a bari.
Ai wato ina da bayani.
To.
Wato idan ka lura a lokacin dan ai iyaye mazaje jajirtattu ne a tunanina wanda nake faɗa.
To. Mm.
Sun jajirce a gidansu ba irin na yanzu ba.
Na'am.
Yanzu daga islamiyya ka tambayi malamai islamiyya ka samu suna cewa ai mafi yawan masu biyan kuɗin makaranta mata ne.
Mm.
Mafi yawan ɗaliban ka tambaye su aka matan su suke jajircewa su biya. To kuma shi Allah subhanahu wataala ya kallafa mana mu mazaje mu ne qawwamuna ala, wato arrijal qawwamuna ala nisa'i, mu ne manya masu tsayuwa akan mata. To ma damun mu sai muka bar musu. Akwai wani aure da aka yi da aka kawo sadakin, shi uban saboda ko rena shi aka yi ne ko aka yi ne, wai sadakin ma ba za a bashi ba saboda kai kashi. Sai a kira wani, sai a kira wani baya wanda ko kanin uwa ne ko yayan uwa ne, shi aka danka wa sadakin.
Za ka ba wa?
Me za ka karanta a wajen? Yana da katabus? Ai a tunani na bai da katabus.
Da alama da alama da gidan yana neman ya ɓaci shi.
Eh, bai da katabus. To saboda haka za ka za mu suna da suna bin abin yanda ya kamata. Amma na yanzu kuwa sun sake wa mata a hannunsu. To saki dama annabi ya gaya mana, idan aka biya man biyayya ga mata na dama ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana.
Na'am.
To yanzu an waye gari ya ga za mu mata su suke kai kawo a gidajen. Kuma shi maganan aure dole ne mazaje su za su tsaya kai, tunda su da ake kira asibai.
Na'am.
Su ake kira asibai. To idan aka ce asibi ya ja da baya, ya bar ga wanda Allah ce yayi, sai ya ja da baya bar wanda shi aka gan shi mai rauni ne, kuma bai sai ya ba da auren ba, dole sai mazaje.
Mm.
To sai da za a samu rauni da yawa. To shi yasa wato ni a tare yanzu wato lokaci ne ko kuma ce zamani, kowa yana ganin cewa ya waye, ko yana kallon fim, ko yana kallon wasu abubuwa na rayuwa, ga azuwa ne ga azuwa. Mu sai muka jefar da al'adarmu kuma da abin da addinin mu ya karanta da mu shi, sai muke ɗaukan wasu al'adu ko wasu alamari na addinai, sai muke ganin cewa shine yanzu na zamani. To ku duk ko aka ce ƙasa ta bar maganan addinin ta, ta bar maganan al'adarta, ta kama wasu, to wannan ƙasar tana da matsala.
Mm.
To saboda haka mu yanzu abu za mu gaya wasu mutane, musamman 'yan mata, ku ji tsoron Allah, ku mu iyayen ku biyayya. Duk yarinyar da ubanta ya kawo ta ce wannan mutumin kirki ne, to kawai ki ɗauka mutumin kirki ne kawai, shi ke an gama magana kawai. Kuma idan kika ji akwai wani bawan Allah ya same ya ce malam, yata wani ya zo na neman ta, ni na san mutumin kirki ne, amma take wulaƙanta shi. Ya ce ka sa abin da ne mata? Ce a. Ya ce ƙarfe 3 dare na je ɗakin su na ƙwanƙwasa, suka buɗe ni, suke zo ina neman ki. Na ce mata me yasa? Ni da ita daga ni sai Allah. Me yasa ba ki son wani? Ta ce baba ka yarda na aure shi? Ce ni na yarje miki aure. Ta ce baba an gama, an gama, wallahi baba an gama. Kuma an yi auren, kuma yanzu ƴaƴan su wajen guda biyar, na san yarinya ta yi biyayya, ta yi biyayya, Allah gafarta malam. Haka ake son ƴaƴa su.
Mm.
Baba ka yarda? Ce wallahi ce na yarda, ai yardan na wani ma na kira ki yanzu ƙarfe 3 dare nake miki, nake tambaye ki me yasa, me yasa wani na zuwa wajen ki, na san ki mutumin kirki ne, yi gashi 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 yayi gashi gashi gashi, amma ba ki san shi.
To wai wasu ta mamaki me yasa yanzu iyayen suke fanɗare mai maganar iyaye?
Ha?
Ba birni ba wannan abu mutum ba ƙauye ba, kusan ko ina akwai irin wannan matsala zaka tadda irin wannan dambarwa ta riga ta shiga cikin zuri'a cikin gidaje.
Eh. Mm. Nana.
Mahaifi ya zo ya ce ga abin da yake so, ya ta ce ga wanda take so, in aka rashin sa'a ma uwa ta ma da nata ɗan takarar.
Mm. Mm. Ita ba akwai kanidi nata.
Eh, akwai ɗan takaranta tana buƙatan wani ne, ko kuma a'a da ita uwar da yarinyar su haɗa kai a juya mai gida baya.
Eh. Eh. Mm. Eh. A juya mai gida baya.
Duk juyin duniyar da zai ko ba za su yi su ba shi kai buriya ba.
To wannan ni nake gani a ko da din ana samun irin wannan ai.
Mm.
Ana samun irin wannan ga a ce ga uwa da iya sun taru ga wannan uba ya san, amma da ƙarshe
To ita uwa tana da irin wannan hurumin ne dai cewa dole sai an ta zaɓi wani take so sannan za a iya yi.
a gaskiya ita uwa katsalandan ne.
To.
Uwa katsalandan ne wanda Allah ba shi ƙarfi a hannunsa shine uba, wanda shi uba fa a matsayin da Allah ya ba shi.
Mm.
Da wani zai kuskure ya ɗaura wa ƴar shi aure budurwa, wallahi ya samu ci auren bai yi ba, ko babansa ne ya ɗaura mata ya ce bai yi ba, bai ba. Ƙarfin da Allah ba shi uba akan ƴarsa budurwa, wani ya sake ya ɗaura mata aure bai sani ba, ko da an shekara 10 ya samu ci auren bai yi ba.
Mm.
Kuma shi an gama.
To in bazawara ce fa?
A in ba zawara ce ita wanda ta samu wasu hankula wanda za ta iya kawo miji da kanta, amma sai an duba an ga mijin waye shi.
Mm. To wancan dambarwa ma kenan misali ga bazawara za ta iya aje na ta ɗan takarar.
Ba zawara kenan. Eh, eh. Yau ita ba zawara a da dama.
Me uba ya ja ta ja ita ma.
Yau ita ba zawara ai akwai wani mutum a garin nan.
Na'am.
Shi a tafiyarsa baya ba talaka kuɗi, ai baya ba talaka aure.
To.
A garin nan aka yi shi, ba zan faɗi shi ba.
Eh. Mm.
To sai duk ƴaƴan shi masu kuɗi suke aure. To sai ɗaya sai ta aure mai kuɗin, sai suka rabu. Sai ta kawo wani ladanin wani masallaci a garin nan, ba zan faɗi masallacin ba. Ta ce shi take so.
To kuma dama ladanan ai sun yi shuhura wurin rashin kuɗi.
Uban ya ce eh, yau uban ya ce ba zan baki talaka ba. Ta ce haɓawa ba. Na yi ladabi a na farko, ya kamata wannan ka iyalin ne wannan, ni ba zawara ce ba. Ta ja shi dai ta yi gaji, to an ƙyale ki. Shikenan aka zo aka ɗaura aure da ladan. Amma shi to ita ba zawara ta da wani abin nan, ta da wani, saboda me, ta riga ta san yanzu ya auren yake. To sai aka ba ta dama ta kawo wanda take so, ta samu wata sai ban sadakin a hannu za ka riƙe.
To ko da sadaki bai tafi wurin iyayen ba.
Amma yau eh, sai a je wajen iyaye. Amma idan ta kawo waye shi, dole kuma mazaje su tsaya su duba. Ba kowane mutum ba ne za ta kawo a ce an yi rage mata. A'a, an baki dama ke ba zawara, ki dai kawo miji da kanki. Ta kawo, to waye shi, sai a duba gani.
To,
Eh, kai mu fa wannan ba mu yi shi ba. Kawai ki sake wani. To dole ta sake wani, dole ne.
to batun sadaki, wa ya kamata ya ci sadakin ya idan an bayar?
Eh, eh. Eh.
Ita yarinya da kanta ko kuma uwa ko uba ko kasafawa ya kamata a yi?
Wato wato malami Tuhfatul Hukkam ya kawo wannan magana a cikin Tuhfatul Hukkam.
Eh. To.
Shi sadaki na ita wanda za a aurar, ko ce budurwa, ko ce mai zan ce, ko ita matar da za a aurar ne, sadaki nata ne, amma uban ya samu ya karɓe, kuma ya samu ma ya kashe sadakin.
Ah. Mm. Mm. No. To.
Amma mai ai shi zai mata kaya, ai sai ya ce to kayan da ya a madadin sadakin ta ne. Shikenan. Ya eh eh.
To ai akwai yadda za su ci sadakin kuma ba za su ba da.
Ah,
Akwai yadda in an ba su sadakin za su iya kashewa kuma ba za su iya yin kayan ɗakin ba.
eh. A to wannan ba bai ba bai ba bai ba bai ba bai ba eh.
To in yau so za ta iya cewa wannan bashi ne kuma dole ya biya ta kayan ta kenan hakkin.
Yawwa, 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 ya bata kayanta. Ba zai iya karɓa ya saya mata kayan ɗaki da kayanta. In sa in karɓa ya samu ya cinye, in lokacin aure ya cire kuɗin shi a madadin sadakinta, ya je su mata gadaje da sauransu.
Hmm.
In kuma yana da hali, kawai in ya kasu in ka sadakin, sai danka mata kayanta, ga sadakin ki cikin. Amma ya samu uba ya mata kayan daki, shi ko miji ya samu ya ba sadaki da yawa, don duk malami to da ya kawo, in ga kawo ka kaɗan ya samu ya magana, sai to ni fa na kawo kuɗi da yawa, kuma kayan na an kawo ɗan kaɗan. To ko gani ba?
Shi miji kamar yanzu misali ya ba da sadaki naira miliyan 1.
Eh, shi miji kenan. Eh, eh, yau yana biliyan, sai aka mashi kayan biyu da bai wuce 200,000 ko 300,000, ya samu ya magana.
Eh.
Duk sadakin a to ya biya kuɗi mai yawa, ai so yake ai ga kayan shi ma mai yawa.
A to me ya haɗa shi da magana akan sadaki? Tunda shi ba ya riga ya bar sadaki.
In ka lura da magana, sadakin ya kamata a siya mata kaya da shi, kayan ɗakin shi, shine kawai magana kenan.
To.
Yau shine magana kenan.
To na fahimta.
Yau yawa. To ko kuma kai gaba ne.
Eh, bari je wurin mai kallon mu da sauraron mu kafin ƙara dawowa wurin ka.
To yawa yawa. To to to.
Mai sauraron yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a cikin zauren nama wannan rana muna karanta wasiƙan wato Nasirun Baba da ke unguwar Rimi a nan cikin garin Kaduna. Sannan muna tare da Malam Ma'azu Dahiru, babban limamin masallacin Hajiya Bayi da ke Faye Korot, Tudun Nufawa a nan cikin garin Kaduna. Haka zalika kai mai kallon mu da sauraron mu za ka iya tura mana rubutaccen saƙo don ba da shawararka ko naka ra'ayin akan maudu'in da muke tattaunawa a wannan rana ta hanyar tura mana saƙo a kan lambar wayar mu na 08034891544, 08034891544. Ko kuma za ka iya bayar da wani sabon maudu'i, wato wani al'amari da ka gane cewa yana wanzuwa cikin gidajen iyali wanda ya kamata a ce magidanta sun lura ko sun kula ko sun gyara da yake faruwa cikin dabarwa, shi ma ka tura mana ta wannan namba ko ki tura mana a kan lambar wayar mu ta 08034891544. Kai tsaye da muke gabatar da wannan shiri. Bari in ƙara dawowa wajen shi Malam Ma'azu Dahiru. Kusan yawanci irin wayannan abubuwa mutane sukan kalle shi a matsayin bakon al'amari.
Mm. Mm.
Dan da yawa 'ya'ya ma ba sa ganin sadakin su da ido.
Haka ne.
In an ba da kamar da kace akan ka shi Ba wani abu da kilan a ce to yarinya ta mata dan a raba biyu, misali in 100,000 aka ba da, a ce to wannan haƙƙi ne naki, ki ci 50 ki sai abin da ya rage ke so.
Eh, nai. Mm. Mm. Eh. Eh.
50 kuma iyaye je su kukuta su haɗa ɗan abin da ke hannun su su yi mata irin domin kayan ɗaki da sauran abubuwa irin wannan.
Mm. Mm. Haka ne. Haka. Mm.
Ba dama ba yarinya wani abu ta kashe.
A'a, shi ai da masaki, ai sun ce haƙƙul mar'ati. Shi ne zaki haƙƙi ne na mace, ita ban za a ɗaura mata wurin. To amma uba saboda ƙarfin uba, shi sa ba zawara idan kawai ta riƙe kanta ta kanta. Amma budurwa misali, inda Allah ke cewa idan aka ɗaura aure ba a sadu ba misali, to yana da kyau a ce miji wato a shari'a ta bashi dama tunda shi saki da kanshi, wato ita matar a ba ta rabin sadaki.
To ta ɗan ji ƙanshin su kuɗin.
Ita matar an ɗaura aure ba a sadu ba, sai miji ya sake matar, to sai a raba sadaki biyu, ta ci rabin sadaki.
Na.
Idan ko sai ita ba ta cinye sadaki ko haka yake a rubuce. To sai Allah ke cewa to da su mazajen za su yafe su ce a to riƙe gaba ki ɗaya, to shikenan. Amma idan shi ba ma ita kuma matar ta ce ta ko ban san sadakin, to wannan in budurwa ne maganin uba ne, in uba ce zai riƙe kayan shi ba a so, shikenan.
To.
Uba yana da ƙarfi a wajen ne, ya san bai karɓi sadakin ma ya kashe, in ya kashe sai ya zo kuma ya cire wasu kuɗi da cikin kuɗin shi yi mata hidima a cikin kuɗinta a madadin kuɗinta. Allah samun gane ba dole ba ne sai aka sadaki ba.
Eh, kamar tun da an sa rana wata 6 sai ga yana ɗan wani abu da zai iya da wannan kuɗin kafin nashi kuɗin ya shigo, sai ya ɗauki wannan kuɗin hidiman shi.
Eh eh yau eh yau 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 ya san yau hidimar su hidimar shi yau yau kamar ya ara kenan.
Ya ara dai kenan.
In kuma bikin ya zo sai mata sai wannan kuɗin sai ɗibo sai ai kasan ƙarawa ma zai yi, sai ƙara kan wannan kuɗin. Kuma ita ko ba zaura fa sai a ce karɓi kayanki, idan uban ya ga dama ma sai ya shiru ba zai mata komai ba, ki yi zakin ki shikenan.
Za a iya biyan sadaki da kowane irin abu.
Eh
Misali ina da raƙumi ko saniya ko kuma wata sabuwar mota na da na siya, sai in ce to saboda kin burge na son biya ki sadaki da mota na.
eh eh mm mm eh eh eh
A iya yarjejeniya da haka?
duk wani abu da kasan za a sa kuɗi a siya, ko da littattafai na irin namu na karatun addini, za a iya sadaki shi.
Eh. To.
Amma abin da ba za a yi ba shine mutum ya ce na baki alade a matsayin sadakin ki, wannan shari'a ba san da alade ba, ta ce haramun ne alade, ko kwalaben giyan can, ko katan katan ɗin giya.
Eh. To. Ok, to duk abin da shari'a ta haramta.
Eh, duk abin da ta ce haramun ne, to wannan ba a sadaki shi. Sai ce katan katan ɗin giya ko kuma wancan motan giyan can shi da kinki, sai a ɗaura aure aka to a gane, to yanzu ba za a yi maganan katan giya ba, kawai maganan sadaki za a yi. Zo ka zo ka biya sadakin ta ba ka biya ba. Allah samu ko da ta yi amfani shi ba.
To sai mutum yanzu yana da shuka a tsaye, manomi ne, kilan shuka ga ta na yabanya ta kusa ki, to kin gani ina son ɗaura auren ne, amma sadaki ne sai kaka in ta shigo, in amfani ya zo sai in biya ki, kuma an ɗaura aure za a tare.
Eh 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 mm mm eh eh yau duk ta yi eh amma magana wannan an sa rudi a ciki.
In aka ɗaura aure aka tare. Tunda eh
Wannan da kace shukan nan wannan rudi ne, ba za mu yadda ba.
eh ta tsaye. To.
Kawai dai yanzu sadakin ta naira dubu kaza ne, in kaka ta zaka biya ta.
Okay.
Ba a sa misali sai da ƙwamin ka sai gudu.
Ya ce misali zai bata buhu 2 na masara.
Eh to in ka yauwa yauwa shikenan na masara shine sadakin ki eh mm eh
Zan baki buhu 2 na masara. Eh, da aka ce buhu 2 na masara, ka san akwai masu wayo. Sai aka waye gari yanzu tunda masara ta yi tsada ta kai 20,000 wani abu, kuma a lokacin da suka yi alƙawarin buhu 2 nan naira 15,000 take misali.
eh eh mm eh na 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 na
Ya iya yadda ya ce to tunda 15 biyar daga 30 ɗinki, ko a hakkin biyan wannan kuɗin yana na kan.
hmm A tun da aka yi maganar masara ka gane ko ka san tana hawa tana sauka.
Yawa.
To idan lokacin yayi sai a duba a gani shin ya kai rubu dinari. Sai rubu dinari kuma sai rubuta ko 18,000 ne za ga ana rubuta rubu dinari a masallaci.
Mm. Mm.
To in dai ya wuce wannan to shikenan an gama magana. Amma in yayi ƙasa to sai an cika shi.
Ok, to.
Yau shine magana kenan.
Mm.
Yau kuma shi sadaki duk abin da ka san za a sa kuɗi a siya. Na ɗaura aure wancan raƙumin nawa shine sadakin ki, ko wancan tinkiyar tawa, ko wancan ragon nawa, ko wancan gidan nawa, ko kuma me in dai za a siye shi zai sa shi a ce zai. Amma abin da Allah ce haramun ne na kwalabin giyan can ko katan ɗin giyan can ko wancan aladan za ma iya sa doki. Saboda me ana sayan doki ai amfani da shi. Na ɗaura aure da ke wancan dokin shine sadakin ki, amma sai dokin sai kare, to zo shari'a ba ta yi da ba.
To ko da a hannunta ne kare?
A in an bata ba shi kenan ba.
Eh, to.
In bata yi kenan.
Eh,
Amma a kare ka san doki ya kare shi kenan ya gama aiki ko jaki.
mm.
To amfanin nasu shine za ce shine sadaki. Wannan yayi duk wani abu za a abin nan yayi a ce ai sadaki, amma abin da Allah ce haramun ne to ba a sadaki da shi. Misali ka je kuma zaka aure wata wanda ba musulma ba, Sai aka ce sai ka kawo kwalaben giya, ka kawo aladu, ka kawo mai abin da kawai za ka yi. Malamai suka faɗa, ku zo ku yi mai estimate nawa ne kuɗin gabaki ɗaya duk al'adar da kuke yi. Eh, kaza ne, to gashi shikenan, ka fita, ba ruwanka. Amma ba ya ka je ka so giya da kuɗinka ba, kai musulmi, ko alade da kuɗinka ka ba su, sai dai ka ba su kuɗin sai abin da su yi. Ko kuma a'a, akwai wani ana ba da magani, tunda duk karatu muke a nan, ka babban makaranta ne, ana ba da magani a waje kaza. To sai wannan mai magani wataƙila mai aljanu ne.
Mm.
To in ka je ba maki ce aljani sai ya sha jini ko sai ya yi kaza ko sai ya yi kaza, kai ba ruwan shi. In dai ana ba da magani a warke a wajen, to ka samu ka ce ni ba ruwan da aljani, nawa ne kuɗin ka? Duk abin za ka yi ka ba shi, ba ruwanka.
To yarjejeniya da sadaki akan magani.
Eh.
Misali sai mutum ya zo ce, to in kika warke fa, tunda kina fama da ciwon hawan jini misali ko ciwon zuciya ko wani abu, to zan baki magani ki warke.
Mm. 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 Eh, eh. Eh. Mm. Eh.
Amma in kika warke zai zama kamar sadaki.
Eh, a za a yi haka saboda abin sa zan yi abin nan, saboda malami a ƙarabu da ya zo nan wajen shi ce ya halatta ka aure mace akan za ka karanta da ita Qur'ani zuwa izu kaza, shine sadakinta, ya halatta wannan.
In ta yarda.
Zan maki magani amma wannan maganin zan maki shine sadakinki, wannan ya halatta. In dai zai kai rubu dinari ko kaza da kaza ke an gama.
Na'am.
Yawa yawa.
To bari mu waiwayi masu kallon mu da sauraron mu a wannan gaba. Kamar yadda na ce mai sauraro, shirin Mai Gida Barka da Rana ke zuwa muku kai tsaye daga kafar DITV tare da Rediyon Alheri nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Bangaren masu wasiƙa daga shafin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp kenan, na Binta Shahid ta fara yin sallama da ciyayi ma da wake kai da bakin zaure, na muku fatan alkhairi. Na Binta Shahid da ke daga sama yanzu ya garin Funtuwa. Tunanin Binta Shahid ya garin Funtuwa, sai mu ce muna godiya. Barkanku da fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ba da lada. Na muku fatan alkhairi daga Isa Musa da ke jamhuriyar Nijar. Dr. Isa Hamza da ke layin Hakimi da Gasa shi ma ce assalamu alaikum, na bakin zaure barka da zuwa, da fatan za ku tashi lafiya. Wannan faɗakarwar da kuke yi Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan wanda ake yi domin su suna ji kuma za su yi ƙoƙari su gyara. To Allah ya ba da ikon a gyara ɗin duka dan a gudu tare a tsira tare. Wannan mai zawo ta salamu zauren Mai Gida Barka da Rana, fata alkhairi a gare ku. Ni babban damuwa na nan shine da iyaye mata suke katsalandan akan waina ba, wasu lokutan ma sukan zaga 'ya'yan hasaraina iyayensu maza. Da Allah ku ja musu kunni akan wannan ɗabi'a mara kyau. Allah sa ji a gyara. Daga misalin farko da yaushe Abubakar Sadiq da ke Rafin Buza. Abdulhamid Babson da ke Rigasa Kaduna ya ce fatan alkhairi ga malaman zaure. To muna fata kai ma kana cikin aminci. Wannan batu da aka yi yanzu na shi wancan akan batun mata.
Na'am. Na'am.
Ina gani ya kamata ka ce wani abu, domin waɗansu lokutan lallai mun yadda ko kuma ana ganin cewa iyaye mata wasu lokutan sukan zuga 'ya'yansu
Na'am.
ta dage ta bijire ma mahaifinta, duk da yake shi ne ya ɗawainiya da ita tsawon lokaci, shi ya yi wannan, shi ya yi wannan, har aka kawo ga musulma da ita kanta ta zama mace, kuma tana taƙaman da ta yi karatu ne.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wannan dai uba shi ne ya biya hakkin aka karatun, ya yi wannan, ya yi wannan, yau gashi ya zo ya ce ga abin da ya kamata a yi, sai a ce bai isa ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba sai me za ka ce ma iyaye mata a wannan?
Iyaye, eh, wato su iyaye mata muna gaya masu wato maganan hankali da lura da komai da komai ana sallabawa mazaje, saboda haka su kansu sun sani.
Na'am.
Kuma shi namiji shine jagora a gida.
Hmm.
Namiji idan aka zo wata gida, namiji shine jagora, da uwar da 'ya'yan da kowaye na gidan suna ƙarƙashin mijin ne.
Hmm.
To ya kamata a ba mazaje wato dama su jagorancin su inda suka ga dama. Kuma tun da kike ga cewa Allah ya ɗora wannan abun a hannun mu mazaje, to ya kamata a yi biyayya. Kuma ita kanta 'yar idan ta bujiro ma uban ya kamata ki mata faɗa, wannan fa mahaifinki ne fa, ki ji tsoron Allah. Kuma duk in ka karanta Qur'ani ka baki daga bakara hannun sai ka samu Allah ke cewa a yi wa iyaye guda biyu biyayya, shine uba da uwa. Idan ka cire waɗannan mahaifan gabaki ɗaya, to sai dai na mutunci sai na kara. Uba wannan uba ne, eh, na mutunci wannan kuma wannan uwa ta ce ta mutunci kuma ta kara. To tunda har Allah ya jefa hannun a hannun mu Da uwar da 'ya'yan duka mu ne a sama, mu muke musu hidima. To saboda haka ya zama wajibi su kuma su yi mana ladabi. Kuma matsakar aka ce za a bi mazaje, to za a samu natija. Amma mataye dama manzo Allah ya gaya mana, duk mai yi ma mace biyayya a komai ta dago ka ce eh eh eh. Akwai wani abokin mu da ya je biko, ya samu baban, sai suka yi magana shi, sai ce eh to na ji, amma dai ka samu hajiya.
Mm.
Tun da ya faɗa wannan, ya ce to wallahi ba za a shirya ba wallahi.
Wace ce hajiyar?
Wata.
Matar shi.
Eh, matar shi, a ji a same ta.
Mm.
Tun ya ce wallahi yana faɗin wannan, ya ce ya san wallahi ko ya je kuma haka aka yi, da aka je ba je ko ina ba, ba a samu komai ba. To yanzu wai Allah ya gaya wace yanzu wanda aka halicce su a cikin kyale-kyale mata kenan fa. Yanzu wanda aka su dan kunne, gazal, sarka, kaza da kaza, a mana wannan, a makala wancan, yanzu ne ku sa su shi muku kunce, yanzu su za ku sa su a gaba. Wanda a wajen bayani ma in aka yi bayani na ga mace ta kama kuka, ba ta iya mai da bayani.
Mm.
Dole ne mazaje su jajirce, su ne fa mazajen fa, mu ne mazajen, mu ne da gidan, mu dukkan ku gabaki ɗaya ƙarƙashin mu suke, a ƙarƙashin mu kuke dukkan ku gabaki ɗaya. To dole ne muke jajirce, kada ya ba da kafa a ce mace ita cikin shugabanci a gidan shi sai abin ta faɗa. Wannan matsala ce, wannan kuskure ne, wannan kuma duk igiyar da aka ce ana haka, wato mata suke jan ragama, su suke faɗan abin da ya ga dama, da suka ga dama. To wannan ba za a samu natija wannan ba. Kuma amma su ma abin da za a ba su haƙƙin su, misali ba mamaki wajen su kayayyakin auren da wajen hidiman, to ya kamata su ma wa'annan idan haƙƙin su ya zo a ba su. Ku ne kuka san gada gado, ku ne kuka san kaza da kaza, me ya kamata, me ya kamata. Amma maganan aure za a ƙulla aure, to mata muna kiran su ba ruwan su, su ja bakin su shiru. Wanda Allah ba yake abin da zaki kawai ki yi addu'a. Wani bawan Allah ya zo ya same ni yake gaya min cewa malam, na samu ma ƴata miji mutumin kirki, amma da na zo sai uwa take cewa ai duk gidan da aka wanda aka aurar ba wanda ya aure talaka sai ita.
To.
Ka ga nan matsala ce. Yanzu kai ka rasa, ka duba wancan ta aure wani, eh, wancan ta aure wani, wancan ta aure wani, amma ni saboda kare ne yan daki na shine za ka kama wani wani ko?
Sauran sauran.
To saboda Allah kai ne ba Allah shi Shagari wani guji ka ne in kai ne.
To kaga tunda har gashi can an kawo ƴaƴan masu da shi sun aure ƴaƴan wancan ɗaki.
Eh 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 eh
Kila suna iya da yara mata sama da ɗaya kenan.
eh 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 eh. To yanzu ya ga wani kusa mun kana ganin wannan kaya ba hankali shi mutumin kirki ne.
Eh, to kaga to da buƙatar. Mm. Mm.
Na yaba ya kamata a ce ya aure jini na. Je ka nemi ƴata. Ka duk mutumin zai ce wane je ka nemi ƴata. Wallahi tallahi ya yaba hankalinka. Duk mutumin zaka ya ce je ka nemi ƴata.
Na'am.
To ya san kana da hankali. Amma shi yana ganin ya riga ya ƙura a daka, shi a tafiye shi. Ya ƙura akwati ka baki ɗaya. Ya zaɓo mutumin kirki yawwa.
Ya zaɓa mai miji na gari.
Amma uwa ta ce haba. Duk rasa wanda za ka kawo ma ƴata sai wane. Wance ta aure wance, wance ta aure wance, wance ta aure ta, wance ta aure wane, wance ta aure wane, amma ni ƴata ka kawo min wane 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 shi zai aure ƴata. To abin da ya taɓarɓare.
Subhanallah.
Abin ya taɓarɓare.
Allah shi kiyaye.
Saboda me? Za ta tara ƴan a ɗaki. In wane ya zo kika saurare shi wallahi yana saba maki. Haka suke yi. In ya zo kika saurare shi wallahi tallahi ba babanki ya kawo shi ba.
Mm.
To in gani in gani. Kuma kana da masu fi jin magana iyayen su saboda suna kwanciya su ake ɗaya. Suna kira su shawarwari duk gashi.
Allah shi kiyaye.
Amin ya rabbi.
Allah ya kawo fita. Wani mai sauƙi salam, masha Allah, alhamdulillah muna tare da wannan shiri na mai tara albarka. Duk da muna Abuja amma tamkar muna tare da ku a garin Kaduna. Muna addu'a Allah ƙara basira da ɗaukaka wannan gida baki ɗaya al'umma da ke cikin wannan da ke cikinsa. Bayan haka ina ma baƙi barka da zuwa da fatan za ku kuma gida lafiya. Ma da wata kai da mala Allah ya saka da alkhairi daga Muhammad Kabir Danmani, Director Lofes, shugaban Danmani social media da ke Danmanin jihar Kaduna. To sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske na mutan Danmani. Shi ko mai sako cewa ke salam shirin mai gida barka da rana, fata alkhairi a gare ku. Ina so a ji hankalin magidanta idan an zo, ya ce salamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Ina so a ji hankalin magidanta idan an zo neman auren 'ya'yansu tun kafin soyayya ya nisa sai su ba da dama a je a yi gwajin jini.
Na'am.
Saboda haka ya faru da wasu masoya saura kwana ɗaya aure suka je gwajin jini, aka ce jinin bai daidai ba, wato za a iya samun 'ya'ya masu sikila. Aka fasa auren. Mutanen biyu suka shiga cikin tashin hankali duka ga 'yan uwa A hidiman da aka yi na aure daga Baba Sa'idu Abdulrazak Baba Sa'idu Sunna da ke Barnawa Unguwan Barde, ce da fatan za ku tashi lami lafiya. To wannan aya cewa nasu abin ya zama akwai ganganci kenan, tunda ba a fafe ƙura ranar tafiya da yanzu Bahaushe. Ya ce akan fafe ta ne nesa da ƙofa inda za a iya wanke ta har ya zamanto an samar mata da abin da za ta iya riƙe kanta da shi lokacin tafiya. Wannan misali ta salama fatan alkhairi a gare da fatan za ku tashi lafiya daga Sa'id Layin Fulani Sabuwar Gayan. Shi kuma mai sako ta ke salam, suna na Sadiq da ke kawo, don Allah malam ina da yaya ta mace. Iyayena sun ce ga wanda Zara za ta aura, ta ce ita ba za ta aure shi ba, kuma iyayena sun ce ba za ta auri wanda take so ba, don ba su yarda da shi ba. To wannan zaɓi ita ko iyaye? To kiran bayanan da malam ya duk zai iya gamsar da kai a baya da kana tare da mu. Tun da lokacin ya riga ya tafi, da bazawara ce daban.
Abin da kawai za ka yi.
Eh.
Kawai ta saki kawai.
To shikenan.
Kawai ta saki nata kawai.
Eh, to kaga Sadiq kawo.
Tele da bi kawai. Shine kawai.
Eh, malam ce tele da bi ga iyaye.
Yawwa, tele da bi.
Ta bi uwa ta bi uba.
Yawwa, shine kawai magana.
Eh, Allah shi ma sai ya mata albarka.
Yawwa, yawwa, Allah ya mata albarka tabbas.
Eh, wannan misali salam shirin mai gida barka da rana, ina muku fata alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Ina so a ji hankalin magidantan da ba sa tsafta a jikinsu, da matan ne ke haka an fara juya stiyari, ana shirin ƙara aure. Daga mama Anisa da ke hanyar ɗan mani, ta ce da fatan za ta tashi lafiya. Malam ban san ko kana da abin cewa nan kafin mu ƙara.
Eh, wannan kai ke.
Eh.
Wato su mazaje gaskiya bismillah kamar yadda muke so mu ga mataye suna ƙyale-ƙyale, su ma suna son haka.
Na.
Mace tana so ka fito a ce wancan mijin wancan ce a gan shi tsaf tsaf.
Mm.
Ni na san haka. Wancan wannan fa mijin wancan ce a gan shi tsaf tsaf. A kamar yadda ba mu so a ce mu ga matan mu a cikin datti, to su ma suna so su ga mu a cikin tsaf tsaf. To ina kiran mazaje dai, mutum ko da baya wanka, amma ina ganin laifin kamar matan su ma.
Na.
Daga ya dawo ki dafa ruwa ki kai bayan gida, ko gida an samu wani ma da aka yi mashi ruwan sai je tsaka tsami tsaka kaka kaka tsaka tsami.
Eh. Eh, wanke hannuwa da ƙafafu.
Ya wanke yawa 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 sai fito kamar yawa.
Sai ya dawo.
Wata ran ta leƙa ta gaji ashe ba wankan ki ba, sai ta tsarar da ruwa. Ta shiga ta ce wallahi ba ta yi ba yau, wallahi sai ka tuɓe ka yi wanka. To ina son mata masu irin wannan.
Eh, to.
Ni ina son irin mata masu irin wannan.
Eh. Eh. Wato tabbatar da ya wanka.
Yauwa, ta leƙa ta ga ashe kawai sai ya wanke hannaye, ya wanke fuska, ya sa ruwa aka har nan wuya saboda da kafa kawai sai tuntsira da ruwa.
Eh. Eh. Eh, sai ya dawo. Shi dai wankan ne baya son yayi.
Yau wanka bai so wanka.
Eh, to Allah ya kyauta.
To shi ne ta ce wallahi baka isa ba wallahi.
Usman Garkuwa da ke Kurin Mashi ta fata alkhairi a gare ku. Sunana Usman Garkuwan Sabon Layi da ke Kurin Mashi a nan cikin garin Kaduna. Wani mai sauƙin salam Usman Shehu Shagari barka da rana, gaskiya auren dole bai kamata ba. Da an yi an zauna lafiya, yanzu kuwa ana samun akasi, da fatan yara za su yi aure su hankalta, daga Maryam Maman Fa'iza da ke hayin Damani. Shi wani mai saƙon sauƙi salam fata alkhairi a gare ku daga Nasir Salihu Lafiya Adam Mai Rai da ke daga sa Kaduna, Kaduna tarayyar Najeriya. To sai mu ci muna maka fatan alkhairi kai ma kamar da kace kana mana fatan alkhairi. Shi kuma wani mai saƙon cewa ki salam zuwa mai gida barka da rana, jinjina fatan alkhairi a gare ku. Ba shakka mun ji daɗin wannan batutuwa da aka yi ta tattaunawa a kansa yau. Musamman yadda iyalai ba sa ƙoƙarin girmama magabatansu. Wasu abubuwa suna faruwa sakacin iyaye, wasu kuma sakacin, wasu kuma zamani. Muna fata dai Allah ya shirya mana iyali gaba ɗaya, daga Muhammad da ke Askwalaya nan cikin garin Kaduna. To tun da lokacin ya riga ya ta gangarowa, in muka kalli duka irin wayannan abubuwan gaba ɗaya, lokacin da magidanci ya tsinci kanshi a cikin irin wannan yanayi, ko uba ya tsinci kanshi a cikin irin wannan yanayi, da ko wata wasiƙa dan ban karanta ba ne.
Na. Na.
Wata ne, wani ne yake ko wata ne ba suna ne shi sa na rabu da su.
Eh eh eh.
Sai yake cewa wai wa'innan samari da har suke tsayawa su ta kure ma yarinyar kunne kar ta ma babanta ladabi akan wanda ya kawo mata.
Eh eh.
Domin yawanci za ga saboda tana da wani ɗan takarar ne yasa take ta irin wannan abubuwa. To su ma Ba sa jin tsoro wata rana idan nasu 'ya'yan sun taso?
Hawa kamata dini to za mu zaka ce ma.
Su ce kaza.
Wallahi da wai.
'Ya'yan su ce sam.
Yawwa, tunda su ma sun bujire wa iyayensu.
Eh.
Su ma iyayensu sai su bujire wa dama annabi ya faɗi wannan magana. Kuma iyayenku biyayya, kuma iyayenku sai su muku biyayya.
Na'am.
Annabi ya gaya mana. Kuma kamata dini tudanu, abin da kai addini shi ya saka maka. Abinda kai wa mahaifinka kana ƙarami, to kai ban kai ƴaƴa za su iya rama mahaifinka. Wani an ce ya kwaɗa wa bashi mari, shi ma da ya haifa ɗa ranar kakan na nan ɗin, shi ma ɗan shi da ya haifa shi ma ya kwaɗa kuma ya ɗauke shi zai sai shi kakan sai ya riƙe shi, a'a ni bai kada ni ba, mari mari na yi. Kaga an rama kaka a gaban shi.
Mm.
Duk abin da kaka zai maka, amma dai muna kira mu abin da muke so ladabi. Ba mun ce dole ba ne mace ta da a'a, ki ladabi idan iyayenki suka kawo miki miji, ki ladabi ki bi shi, ba su kawo miki mutumin banza ba.
Mm.
Mu a tafiyar mu kenan, ki ladabi kawai.
Duk da yake fa wasu lokutan ma akan samu akasi.
Mm.
Wato iyayen sukan gane cewa shi fa wancan mahaifi ko mai gidan yakan bi kuɗi ne zalla.
Mm. Mm. Eh. A yawwa.
Wato ya hango akwai alamu na maiƙo maiƙo da haka sai ya bijire ya rufe ido ya ce shi.
Eh eh. A to idan an gane wannan shi ga abin da ke kwaɗayi ba Allah ya sa gaba ba. Allah ya la da ta maka lukin fiyatul kadi. Allah ya bijire mashi. Amma ka lura cewa Allah ya fuskanta shi ba ruwan shi da wani magana ko kuɗin ka ko a kawai quality ka zai duba kawai ya baka ya shi. Ya duba ga ai ya ba wani mutumin quality ne, ya ba wani mai quality ba mai kuɗi ba ne. To irin wanda za sai kuma wata kila mai kuɗin ya zo sai ki aura wani, to wannan abi kawai.
Mm.
Ai wata kila ai akwai masu kirki, akwai mutanen kirki, ai ba duka ba ne mutanen banza. Shi ne kawai duba wane ya kawo wani mutumin kirki ne, ya kawo wani mutumin kirki ne, wani mutum, to kuma yanzu kuma ya zo ya ce ta aure wancan mai kuɗin mutumin kirki ne, abi kawai.
Dan a zauna.
Eh, yau da yau saboda quality shi duba. Ai akwai mutanen kirki a cikin masu kuɗin da yawa. Yan kaɗan ne da nake ganin za ka same su wanda za su wulaƙan ko jiya muna tare da wani ce wallahi in yi kuɗi shi fa mutum zai bai ta kamar riga ne. Ko jiya na ji wani ya faɗin wannan.
A'a. To.
Wallahi wallahi ba kaga bai yi kuɗin ba wake ba, amma yana faɗin cewa wallahi eh ce wallahi in yi kuɗi zai mai da mace kamar riga.
Yana lasan takobi.
Kina wuce wulaƙanci wajen kawai ba ruwan shi. To kaga wannan ka zuba gani wannan.
Subhanallah. To Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah.
Barin ƙara wasiƙa guda ɗaya kafin mu tattara ya nami namu ba saure.
To
Wani mai wasiƙa ke cewa salam zara mai gida, barka da rana jinya da fatan alkhairi a gare ku. Babu shakka muna jin daɗin yabawa da kuma jajircewa irin wannan abubuwa. Amma fa da yawa wasu magidantan ba su san abincin 'ya'yansu ba, ba su san shan su ba, ba su san kuɗin makaranta ba da balle sutura.
ka ji matsala kenan.
So wayan dalilin ke sa idan namiji ya taso ya ce ga abin da yake so, uwa takan dage, 'ya takan dage.
Ka ban dama a nan wajen.
To da bismillah alaka.
Wato na ji daɗi da wannan wasiƙar.
Eh.
Wato idan uba aka ce ya taso ba ci ba sha kuma ya zo ku ƙyale shi. Kada ku zama duka gabaki ɗaya ko kun saba mashi ya saba muku. Ku tunda ya saba muku kada ku ce wannan saba wanda ya yi kuma yau wanda za ku rama.
Za su yi amfani da ita.
A'a, annabi kanta da wannan ba. Ku yi mashi biyayya akan haka din. Ba mamaki shi je Allah ya damƙe shi ya saka muku, ko kuma ba ku da laifi kuma shi ne kawai magana. Wani ya zo ya same ni wai wallahi ba zai wa bashi ladabi ba.
A'a.
Saboda me? Shi wallahi malam da ya taso mama ta ce take kyauta min bai man kuma ce a'a ba dai shi ya bi gaba ce ce to kawai ka bi shi. Zaka je lahira ne Allah ya kama ka da laifin cewa baka bi shi ba, to ka bi shi kawai. Duk abin da ya kamata ka shi ka bashi, ku rabu lafiya. In ka je lahira ba ruwanka. Yau shi ne magana gana daga hannu.
Ya yi koyi ba.
Yawwa yawwa.
To Allah ya kiyaye. Muna fata Allah ya ba mu ikon gyarawa ya kuma ba mu ikon daidaituwa akan hanyoyin da ya kamata a bi don samar da mafita cikin rayuwa da kuma uzurorin yau da kullum da 'yan adam suke tsintan kansu a ciki.
Haka.
Mai sauraro, nan za mu ja da zamun shirinmu na wannan rana. Sai mu ce godiya ga shi Malam Mazu Dahiru da ya taya mu zama cikin wannan zaure har tsawon awa guda, babban liman masallacin Hajiya Bayi da ke Faya Kurutun Nufawa Kaduna, kuma shugaban ƙungiyar alaramomi na jihar na Kaduna South da ke nan garin Kaduna, sai mu ce muna godiya. Godiya gare ka kai wanda ka kalle mu tsawon awa guda da wanda suka saurare mu a bisa akwatunan rediyon su da masu tura mana rubutattun sako na text wanda muka iya karantawa da wanda ma ba mu iya karantawa ba. Da masu bibiyar ma shafukan yanar gizo Facebook da WhatsApp duka sai mu ce muna godiya. Godiya ga sauran abokan aiki da suka taya mu aiki har aikin ya kawo gare yau kamar yadda kuka ji mu kuka gan mu. Wata sada da kuwa ɓangaren rediyo Aisha Idris Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, jami'in shirin Abdulmalik Babu Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari Gasa da na jagoranci gabatar da shirin da ke cewa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Bisalam.
Kaduna.
Mai gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Kin gane gajiye nake.
Barka da rana.
An ban wuri ina zan kwaki. Ta. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Duk wani yare na arewa su kawai ya zama safa, sashi suke da kafa su taka komai yadi ko atamfa ko nau'in kayan su kasa ba zai ja maka martaba ba.
Ku tashi mu farka 'yan arewa, zaman kuka ba namu ne ba. Ku tashi mu farka 'yan arewa, zaman kuka ba namu ne ba.
Bari in koma kan arewa da tuntuni mu aka saba cuta, to wai ba mu da zuciya ne ko sakacin kai ne da wauta ko dan.